Labarin la'anar zaren Fatima. A cikin wani ƙauye mai cike da zane-zanen gargajiya a tsakiyar arewacin Najeriya, tana zaune wata mashahuriyar mai saƙa mai suna Fatima. Hannunta sun ƙware wajen jan zare da ƙirƙirar tufafi masu ban sha'awa, har sai ka ce zaren na magana da kansa. Amma duk da ƙwarewar Fatima, ta kasance mai kaifin harshe da fushi mai zafi. Kowa a ƙauyen ya san cewa Fatima tana da zafin zuciya. Wata rana wani saurayi mai suna Musa wanda ke son koyon aikin saƙa ya lalata wani yanki na tufafin da Fatima ke ƙirƙira, wanda shi ne mafi daraja a wurinta. Da zuciya cike da fushi, Fatima ta fitar da magana mai zafi na la'anta. "Hannunka su zama marasa amfani har abada, kuma duk abin da ka taɓa yi, kar ya yi amfani, kar ya taɓa yin kyau." Wannan kalma da ta faɗa sun raunana Musa sosai. Musa ya tashi da hawaye ya bar ƙauyen. Amma ba daɗewa, abubuwa suka fara canzawa ga Fatima. La'anarta ta koma kanta. Saƙar ta fara dusashewa, launuka suka ɓace, zaren ya daina tafiya yadda ya kamata. Duk ƙoƙarinta sai ta gagara yin abin kirki. Mutanen ƙauye suka fara gulmarta da juna. La'anar da ta yi ai ya dawo kanta. Fatima ta gane kuskurenta cikin nadama da tausayawa kanta. Ta fita neman Musa. Bayan dogon lokaci ta same shi tana kuka da roƙon gafara. Musa ya dube ta da zuciya mai ciwo, amma ya ce, "Na yafe miki." A ranar suka runguma juna. Da safiya sai hannun Fatima ya farfaɗo. Zarenta ya dawo da ƙarfinsa kuma saƙar tata ta sake yin kyau kamar da. A ƙarshe, ɗan ƙauye sun koyi babban darasi. Kalmomi kamar zare ne za su iya sa ka kyau ko su fasa zuciya.